A ciki ya yi jawabi masu yawan gaske wanda muka ga yana da kyau lallai mu duba wannan abin, mu faɗi abin da ya kamata a kai, idan akwai abin da ya kamata na warwara mu warware. Tun farko ba mu so mu saka shi cikin wannan zancen ba. Mun so da a ce bai yi magana ba, kamar yadda da kansa ya ce bai so ya yi magana ba. Domin wannan matsala ce wacce a yadda muka kula mun fahimci cewa da yawa masu son zuciya da wanda suke da ta'assubanci na ƙungiyanci da wanda kuma ba damuwansu ba ne karantarwa da haɗin kan al'umma, su suka mara ma wannan tafiyar baya. Kuma da yawansu yanzu sun zo suna yin da na sani. To amma abin kunya sai ya zamto sai a ƙarshen lamari, lokacin da ake ganin cewa alhamdulillahi gaskiya ta ɗaukaka, shi kanshi wanda ya wannan ɓatanci Idris Abdulaziz ya dawo yana bin bayan bango, yana cewa yana neman wato taimakon shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Duk wanda suka bibi karatuttukan da muka gabatar a baya, mun saka bidiyon sa wanda yake faɗin cewa lallai shi fa yanzu yana neman ceton manzon Allah. To amma sai lokacin da aka zo wannan wajen, abin kunya kuma sai ga shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana saka baki akan wannan maganan, kuma ba wai yana yin musu nasiha su gyara ba, yana mara musu baya. Wannan abun takaici ne. Duk da cewa mu ba mu yi mamaki ba, ba mu ji wani abu wanda yake sabo ba. Wa'inda aka gayyato su, wanda suka zo su suka taru a garin Bauchi suka ce za su tada hayaniya, za su tada rikici. A cikin su akwai wanda ya yi sabal da baka, ya buɗi baki abin da ba a sani ba, ya yi zare zance yake cewa yana zaune a Maiduguri, kawai sai ya ga waya. Yana riƙe waya sai aka ce masa ai Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ne yana gaya muku Bauchi za ta ci wuta, ɗaya daga cikin malaman sunna ya yi su al'adabi ga janabin manzon Allah, ‘yan bid'a suna shirin sai sun kai shi ƙasa. Sai haka ko me kuke yi ku yanke ku taso ku zo Bauchi domin ku kawo ɗauki. Wannan abin lokacin da muka ji muka ce to mu ba za mu yi hukunci da wannan maganar ba. Shi yasa dukkanin rudud da muke yi, idan kun kula ba mu taɓa kawo sunan Rijiyar Lemo ba. Dalili, muna ganin cewa ya kame bakinsa, kuma wanda ya shiru man mata naja. Tunda ya yi shiru a adalci bai kamata mu yi magana a kai ba. To amma jiyan nan sai muke ganin bidiyo yana yawo da suna wai tsokaci akan matsalar da ke faruwa game da Idris Abdulaziz akan janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya wannan abun ya ba mu mamaki, musamman raunanan dalilai wanda shi Sani Umar Rijiyar Lemo ya taho da su, wa'inda wa'innan dalilai ne wanda za ka yi mamaki a ce maka ɗalibin ilimi ya zo da su a wannan fannin. Amma kamar yadda na faɗa, ba mu so a ce ya shiga wannan abin ba, domin dukkanin wanda ya shiga wannan fage babu wanda za mu ɗaga wa ƙafa, domin wannan ana maganar manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam. Hasali shirbuci ba za ta yi tasiri ba, abin da ake buƙata nassi, dalili, sannan kuma yaya kake girmama Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya fara da jawabi wanda yake nuna cewa wannan aqidan su ne. Kafin in saka asalin maganganunsa wanda zan biyo baya, ya bi wasu hadisai daga cikin hadisan manzon Allah wanda ana cewa malami ne na hadisi, amma ka ban kunya a ce malamin hadisi ya dinga juya hadisan Annabi domin ba mu wani kariya ba tare da ya kai su asalin mahallinsu ba. Wayannan hadisan za mu biyo, za mu saka ka karanta, kuma za mu ɗauko hadisin mu mu karanta, al'umma za su ji menene bambancin jawabinka da jawabin wannan hadisin. Yanda za ku gane ba zai adalci ba, tun farkon fara maganar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo abin da ya fara cewa shine wannan maganan aƙidar su ce. Amma na zaci zai maimaita maganan kobo da kobo yanda shi Idris Dutsen Tanshi ya karanta, cewa baya son taimakon manzon Allah, sai ya ce a'a, neman taimakon wani Allah akan abin da shi ma wannan bawan ba zai iya ba sai Allah. Kaga tun daga nan wannan an bi dogon sentence, wanda mu abin da muke magana gajeruwar sentence da ya kawo na cewa bayi neman taimakon manzon Allah. Da ya kamata sai ka tsaya akan wannan maganan kai magana. Duk malamin da za ku bi yana so ya bashi kariya, wallahi ba zai ɗauki wannan topic ɗin ya magana ba, sai dai ya juya maganan tukunna sai ya raddi. Abin da yake ba mu mamaki game da wannan abu, mun ga wasu malamai adalai a cikin Izala wanda sun yi adalci, sun yi maganganu masu kyau, sun yi magana na nuna kishin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Dole mu jinjina musu. Mun kama sunan wasu, mun zo da malamai kusan malamai guda 10. Amma abin da nake so ƴan uwa, kada ku ce za ku yi hukunci a yanzu, ku saurari abin da shi ma zai faɗa da irin shubhat da zai kawo, ku ji irin abin da za mu biyar masa da raddi wanda insha Allahu zai bayyana hakikanin zance. Amma wannan nasiha ne za mu bi ta hanyar nasiha. Idan an ce raddi kawai mayar da magana, amma nasiha shine salon kuma usulubin da za mu bi wajen isar da sako. Wannan kamar yadda ba mu saba jin muryarsa irin wannan abin ba, mun zaci zai kama girmansa.
Ya kuma duba kiman Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yanda zamanin lokacin da Abdul Jabbar ya magana makamancin haka, to nunawa yana goyon bayan a ɗauki mataki ga duk wanda ya sabal da baka ga janabin manzon Allah. Amma yau da ke ɗan uwansa ne, abokinsa ne, ɗan ƙungiyansa ne, ya juya wa ma'aiki baya, yana mara masa baya ta yanda shi bai sani ba ko ya sani, Allahu a'lam. Ku ji abin da yake faɗi da farko kafin nan mu shiga jawabin da za mu gabatar. Na'am.
Alaihi wasallam. To mutum na iya furta wani lafazi, wannan shine ba ta biyu ta magana ta. Mutum zai iya furta lafazi ya nufi gaskiya da lafazinsa, ya nufi ya fito da wani abu na gaskiya ko wata manufa mai kyau, amma kuma a munana masa zato, ko da gangan ko bisa kuskure. Akan iya munana wa mutum zato da gangan, ba wai dan ba a fahimce shi ba ne, ba a fahimci ina ya sa gaba ba, amma sai a munana masa da gangan saboda dama akwai wata kwantacciya. Lokacin da Ibn Taymiyyah alaihi rahmatullah yake ta fafatawa da sufaye na zamaninsa akan matsalar istighatha bin Nabi sallallahu alaihi wasallam, to ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin abin da Allah ne yake yin sa. A lokacin kawo shi aka yi tattara masa alƙalai aka yi na mazhabobi huɗu, aka aje su gabansa. Duk yawanci abokan husumarsa ne, da alƙalin mazhabar Hanbaliya, mazhabar su kenan, da na Shafi'iyya da na Malikiya da na kuma Hanafiya. Aka tisa shi gaba akan cewa ana tuhumarsa da ya muna da ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda ya ce la yustaghathu bin nabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ba a neman taimakon Annabi sallallahu alaihi wasallama, yana nufin a cikin abin da Allah yake yi ba mutum ba. Sai aka kawo shi gaban malamai, aka ce ya saba, ya yi su'ul adabi, ya muna da ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce abin da ya yi qillatul adab, ƙarancin ladabi ne. A lokacin an samu daga cikin malamai waɗanda suka tashi su bashi kariya akan cewa a abin da ya yi bai da wani laifi, bai da wani kuskure a ciki. Amma a daidai lokacin shugaban alƙalan gaba ɗaya, wanda a lokacin shine Badruddin Ibn Jama'a, ya ce a wannan abu da akwai ƙarancin ladabi. Suka samu dai saɓani a tsakaninsu game da me ya kamata a yi. Wasu suka ce a ɗaure shi, wasu suka ce a kore shi, wasu suka ce kaza, wasu kowa yana faɗar abin nan. Ƙarshe Ibn Taymiyyah ya ce to in kuna son saɓani, ni na zaɓi ku ɗaure ni. Rabbi sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani. Shi an iya yadda ya tafi. Abin da nake so in nuna a nan shine akan iya munana wa mutum zato da gangan, ba wai dan ba a fahimci ina ya nufa ba. Akan iya tuhume shi da wata magana. A lokacin Ibn Taymiyyah baya nufin wani qillatul adab ko rashin ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma aka ce ya
Na'am. A nan kun ga abu na farko da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya fara yi, sai ya ɗauko kawai labari da shaci faɗi akan Ibn Taymiyyah. Wannan matsalar ba matsala bace ta Izala, ba matsala bace ta Wahabiyanci, ba matsala ba ne ta Taimiyyanci, matsala ce ta an yi magana su'ul adabi ga janabin manzon Allah. Kwatance da Ibn Taymiyyah bai da amfani. A ce Ibn Taymiyyah ya ce kaza ba shi da amfani. A nemo mana magana na sahabban manzon Allah a gaya mana. Amma wannan hirar Ibn Taymiyyah ya ce ba a neman taimako da Annabi, ita ma ta saba da maganar shi Idris. Idris cewa ya ce baya son taimakon manzon Allah. To kuma maganar Ibn Taymiyyah nan yadda kai ka hakaito ta, idan mu muka koma ba haka za mu hakaito ta ba. Sannan kuma me ya kawo maganar Ibn Taymiyyah? Ana maganar qala Allahu qala Rasulullah. Wannan yake nuna cewa tun daga nan ka fara kwatanta shi da Ibn Taymiyyah, an san kuma mawkifin kakan Ibn Taymiyyah. To tun da yana tare da Ibn Taymiyyah kawai shikenan ya ci ya sha. Wallahi ba zai yi ba. Abinda muke gaya musulmi su sani, ba mas'ala bace ta ɗariƙa ko izala, ba mas'ala bace ta istighasa ko isti'ana, ba mas'ala bace ta tawassuli, mas'ala ce ta wani wanda yake ƙasashe yayi su'ul adabi ga janabin manzon Allah. To idan ko wannan shine mas'alar mu, Tun farko Dr. Sani Rijiyar Lemo, bai kamata ka tafi zuwa ga maganan Ibn Taymiyyah a zamaninsa an yi kaza, ya yi kaza, ya ce kaza, an ce kaza ba. Wannan duk ba ita bace ba. Sannan magana mafi haɗari da ya faɗa anan, sai ya ce ai an munana wa Idris Abdulaziz zato ne, kuma kowa ma ana iya munana masa zato. Kuma a gaba sai ya zo ya tabbatar da cewa abinda Idris Abdulaziz ya yi su'ul adabi ne ga janabin manzon Allah, wanda za mu zo mu saka wannan muryar. Ya tabbatar da cewa Idris Abdulaziz maganan da ya yi a hadaran Annabi, ya ce lafuzan da ya amfani da su ba su kamata ba. Ya yi misali, ya ce kamar zuma ne, wani ya ce kashin zuma, wani ya ce a yawon zuma. Ya dai kawo misali, ya ce ɗaya zargi, ɗaya zammu ne, ɗaya madhu ne. Sai ce to mutum zai iya zuwa faɗi magana mai kyau amma ta hanyar zammu, kamar yadda Idris ya yi. Mutum zai zuwa kuma ya canza maganan ta hanyar madhu, kamar yadda shi zai iya yi. To anan ya kamata ka fahimci cewa akan manzon Allah kake yi, ba akan Ibn Taymiyyah kake magana ba. Idan ko akan manzon Allah kake yi, shin menene hukuncin wanda ya zammu wa manzon Allah? Sannan ka zo kai maganan cewa su'ul adabi da adamul adabi ga janabin Annabi, amma a bambanta shi da kuma zagi a janibin Annabi. Akarmaka Allah, mu koma a karanta babin Ashifa mana, a koma a karanta Asarimul Maslul Asatimin Rasul, a koma a cikin Suratul Tauba, a koma surori daban-daban irin su Ahzab, su Suratul Hujurat, mu duba yaya Allah yake tafiyarwa idan ana magana ga janabin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Amma ba za mu shiga wajen ba tukunna. Zan so kamar yanda shi malam anan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya nuna cewa shi masanin hadisi ne. Hasali abinda Idris yayi kawai da ƙarfin tsiya sai ya ƙaƙaba wa musulmi cewa ai wannan ma hadisi ne ma. Ya je ya nemo hadisi da zai biya ya ce ɗaya take da abinda Idris Abdulaziz yayi. Amma idan za mu faɗi gaskiya, hadisin nan ya yi baram-baram da Idris Abdulaziz. Hasali sai dai ana so a tuhumci wato shi Imam Muslim ko wasu daga cikin sahabbai da su'ul adabi ga janabin manzo Allah, bayan kuma a hadisin Annabi ya wanke su. Kuma hadisin tana maka raddi ne kai tsaye. Hadisin nan tana maka raddi ne kai tsaye. Wasu daga cikin wanda suke rubutu suna cewa wai ba a jimriya, amma ina kyautata zaton ana saurara. In ana saurara, yan uwa su rubuta mana in suna saurara. Na'am. Na'am. To wannan hadisin ya saba da kai kai tsaye. Ya saba da kai kai tsaye. Alhamdulillah. To ashe ka ce wanda ba sa son su ji labarin manzon Allah ne. Wanda bai son ya ji maganar Annabi ya sauka mana. Wanda bai so ya je ya sauka. Hadisin nan yana maka raddi ne kai tsaye. Amma abin da zamu karanta shine, ƴan uwa ku saurari hadisin. Ku ji irin fassaran da shi Sani Umar Rijiyar Lemo ya masa. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya ɗauki hadisin fi wadin, ya kai shi wani waje wanda yake bai kama da abin da yake ba, domin ya ba wa Idris Aziz kariya. Amma idan ya karanta, za mu ɗauko hadisin makaranta a matsayin cewa wai mu da muke maganganu da wasu malaman izala da suka fahimci cewa haɗarin maganar suka ne ga janabin manzan Allah, wai mun yi mummunan zato ne wa Idris. Sai dai ana bukatan Idris maganan da ya kawai ya gyara ne. To bari ku ji abin da ya faɗa. Na'am.
Nuna na ladabi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam har aka tara alƙali a ce sai an hukunta shi. To kuma wani lokaci akan yi mummunar akan nuna na fahimtar ba wai dan akwai wata kwantacciya ba, a'a, haka mutum sai ya ji lafazin ya masa girma, ba haka ya dace a ce ba. Shi mai wannan muna na fahimtar ba wai yana da wata ƴar tsama da shi mai maganar ba ne, a'a, shi dai yana ganin da ba haka ya faɗa ba. Zan karanta muku wani hadisi da yake cikin Sahih Muslim, hadisin Ubay ibn Ka'ab radiyallahu ta'ala anhu. Hadisin yana cikin Sahih Muslim, yana cikin Musnad Imam Ahmad, yana cikin littafan sunna daban-daban. Ubay ibn Ka'ab shi ruwaito hadisin, shi yake bada labari. Yace akwai wani mutum daga cikin al-Ansar. Yace al-Ansar ana nufin sahabbai 'yan Madina waɗanda suka taimaka wa Annabi sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya hijira shi da sahabbansa. Yace akwai wani mutum wanda gidansa yana nesa da Madina, wato masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai ya yi tafiya mai nisa a ƙafa sannan ya zo ya halarci sallah, kuma gashi sallah ba ta wuce shi, yana son ya ga yayi sallah a bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sawa kike tahowa daga wuri mai nisa. Ubay ibn Ka'ab ya ce sai muka tausaya masa, Ganin irin yadda yake wahala ga tsananin zafin rana, haka zai taso ya zo ya halarci sallar azhar, ya taso ya halarci sallar la'asar, sallar magriba, haka kowace sallah ba ta kuskure shi sai ya same ta tare da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce da shi, ya fulan, law annaka ishtaraita himaran yaqika harra ramda. Suka ce, wani yasa ba za ka sayi jaki ka riƙa hawa ba, wanda zai taimaka maka ya kare ka daga zafin rairayi, saboda a kafa yake zuwa, saboda akwai zafi a zafin kafarsa da sauransu. Me yasa ba za ka sayi jaki ka riƙa hawa ba? Kaga ya rage maka raɗaɗin zafin rairayi da za ka shigo ciki. Wa yaqika min hawamil ard, ya kuma kare ka daga wato kwari na ƙasa wanda za su iya cutar da kai cikin duhu, kamar da magariba ko da isha'i, kana iya taka wani ƙwaro ko wata kunama ko wani maciji ya sare ka. Amma kana kan abin hawan ka, kaga lafiya lafiya. Da suka faɗa masa haka, sai ya buɗi baki ya ce, amma wallahi ma uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce, na rantse da Allah, ba na sha'awar a ce na haɗa katanga da katangan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kun ji maganar? Sai ya ce baya sha'awar a ce katangarsa da katangar gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam ɗaya ce. Dole duk wanda ya ji wannan kalmar ta yi girma. Ubay ibn Ka'ab ya ce, fa hamaltu himlan, sai na ji abin ya mun nauyi. Sai na ji abin namun nauyi. A ruwayar Imam Ahmad yake cewa, fa ma sami'tu kalimatan akraha ilayya minha. Tun da nake ban taɓa jin wata kalma da aka furta, wani musulmi ya furta ta mai muni kamar wannan ba. Waye sai ce ba ya san makotaka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Ya ce katanga ma ba zai so su hada ba. Kaga in a cikin mu ne haka ta faru, sai kisa. Ya ce, fa ba uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ka abin ya masa nauyi, ya ci ba daɗi, ce bai taɓa jin mummunar kalma irin wannan ba. Saboda haka ya garza ya kasa haƙuri, ya je ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga fa abin da ya faru mu da wane wane, ga abin da kuma ka gaya masa, ga abin da yake gaya mana. Annabi ya ce a kirawo shi. Aka kirawo shi gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya tambaye shi, sai ya sake maimaita kalmar gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ruwaya take cewa, fada'ahu fa qala lahu misla dhalika. Sai ƙara gaya masa haka. Sai kuma ya ce masa shi yana so ne ya samu ladan tattaki da yake yi daga wuri mai nisa zuwa masallaci. Gidan manzo Allah haɗe yake da masallaci. In yayi makotaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan takun da yake yi ya rasa ranar. Saboda haka ce shi ba zai so su yi makotaka da manzo Allah. Shi yasa riwayar Ahmad yake cewa, inni uridu an yuktaba li mamshaya ila al-masjid wa rutu'i idza raja'tu ila ahli. Na so ne a rubuta min ladan tafiya ta zuwa masallaci da ladan tafiya ta lokacin da nake dawowa iyalina. Annabi sai ya ce da shi, inna laka mahtasabta. Abin da kake so ka samu na lada ya tabbata gare ka.
Sallallahu.
A wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce da shi.
Na'am. To alhamdulillah. Mun saurari abin da shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya fara kawowa da sunan cewa dai yi tsokaci, amma yana ba da kariya ne wa Malam Idris. Wanda wannan abin kunya ne, wanda ana maka kallon malamin hadisi. Abin kunya ne ana maka kallon mutum mai karantar da ilimi. Ya zamto ba za ka ji kunya wajen ka juyar da zancen manzon Allah, ko kuma kadiyar da ta faru a zamanin Annabi a sahabbai, domin ka ba mu wanda ya ɓatanci wa Annabi kariya. Wallahi wannan abin ya so raina. Kamar yadda aka saurara, na faɗa tun farko. Tun farkon ran da abin nan ya faru, Ranan da aka zo aka taru a Bauchi, ɗaya daga cikinsu ya yi buɗan baki ya ce ai bai san maganan zamu ji ba. A cikin masu wa'azi wanda ya taso tun daga Maiduguri, ya ce yana kwance aka kira shi a waya. Wane ne? Aka ce Dr. Sani ne. Yana umurta kai tsaye Bauchi tana so ta ƙone. Dalili, akwai ɗaya daga cikin malaman sunna ya yi magana mai muni ga janabin manzon Allah. ‘Yan bid'a sun taru sai sun kai shi ƙasa. Saka ku zo ku kawo ɗauki. Ya ce ko wata wata bambata ki na taso na zo Bauchi. To ɗaukin ku ba zai tasiri ba matukan ana maganan Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kafin mu shiga wannan topic ɗin, kamar yadda muka alƙawari za mu bi abin ne ta hanyar nasiha. A matsayinsa wanda ake masa kallon malami, to ya ji tsoron Allah ya duba ilimin a gabansa. Wannan hadisin al-Imam Muslim radiyallahu anhu ya rawaici wannan hadisin. Sannan kuma al-Imam Abubakar al-Baihaqi, wanda ake ce mishi Ahmad ibn Hussein ibn Ali ibn Musa al-Kasraujadi, shi ma ya rawaici wannan hadisin a cikin Shu'abul Iman. Ya kawo wannan hadisin a mujalladi na 4, shafi na 355, hadisi na 2626. Sannan bayan shi al-Imam al-Baihaqi, Abubakar al-Baihaqi, Ibn Khuzaima ya rawaici wannan hadisin. Shi ma ya rawaici wannan hadisin a cikin littafinsa, ya kawo a cikin Sahihu Ibn Khuzaima, hadisi na 450, shafi na 230, mujalladi na farko. Sannan al-Imam Muslim radiyallahu anhu ya rawaici wannan hadisin. A ruwayan al-Imam Muslim ya kawo wannan hadisi ne a mujalladi na farko, shafi na 461, hadisi na 663. Wannan kaɗan daga cikin takhrijin wannan hadisin kenan. Amma menene hadisin yake cewa? Shin hadisin ɗaya ne yake da cewa wani sahabi ya ce baya son taimakon manzon Allah? To shi kanshi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, duk yanda ya ɗanya malkwaɗa hadisin ya gagare ya ciro wannan maganan a ciki. Menene hadisin yake faɗa? Bayan al-Imam Muslim ya kawo hadisin, haddasana haddasana, har ya tafi yana tafiya sai ya zo kan an Abi Uthman an Ubay ibn Ka'ab radiyallahu anhu. Ya kawo daga Abi Usman daga Ubay ibn Ka'ab, sai yake cewa kana rajulun min al-ansari baituhu aksa baitin fil Madina. Yace wani mutum daga cikin lansarawan Madina, gidansa shine yafi nisa daga gidan manzon Allah. Wannan mutumin fa kana la tukhdi'uhu salatu ma'a rasulillah, amma duk wannan nisan shin sallah bata taba wuce shi ba tsakaninsa da manzon Allah. Kullum yakan zo ya halarci sallah tare da Annabi Muhammadu. Ubay ibn Ka'ab yake fatawajja'na lahu, sai ya zamto an zauna cikin sahabbai ana koka halin da yake ciki. Fa qultu lahu, ni kuma yana gangaro nace masa, ya fulan, wani, law annaka ishtaraita himaran yakika min ar-ramda wa yakika min hawamil ard. Yace me ya hana ka sayi wani jaki wanda zaka na ɗaukan shi tun daga gida ya kawo ka har masallacin Annabi? Kaga zafin ranar nan da ake yi ba ka sha ba, sannan tsoron wani maciji ko wani abubuwa wanda suke daga cikin kwankwaman ƙasa babu ruwanka da wannan. Me ya hana ka samu wannan dabban? Wannan maganar da ya gama wannan sahabi, sai shi wannan sahabin ya ce a am wallahi, ya ce a wallahi ma uhibbu anna baiti mutannabun bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Duk da shi naji a kuskuren harshe ya ce bi baiti Muhammadan, wannan kuskuren harshe ne wanda ya koma zai ji. To amma dai bi baiti Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, kada ya zama ni ma nayi kuskuren harshen, tunda na san cewa ba rashin sanin jan bakin bane, la'alla kuskure ne na gaggawan ya ga ya kare wannan abun ya faɗi wannan magana. To abin da yake faɗi wannan hadisi, yace ba na so, ba zan so, ba zan samu jin daɗin rai a ce yau ga gidana shine yake makwabtakan gidan Annabi. Idan an ce mutannab ko matnab, shine abin da ake nufi kaman a kafaɗa. Baran so gidana ya zama yana kafaɗa da kafaɗa da gidan manzon Allah ba. Wannan maganan da ya faɗa don kusancewa sahabban Annabi ba wasa suke da Annabi ba. Wannan fa ku ji magana ne wanda babu sul adabi a cikinsa. A'a, magana ne na zaɓi. Wannan zaɓi ne a musulunci, zaɓi ne ka koma garin Madina ka zauna, ba wajibi bane ba shi kanshi garin Madina, balle kuma juwar da gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam zaɓi ne. Domin idan ba haka ba, dukkanin sahabban da suke zamanin sun yi laifi, dukkanin muna rayuwa akan laifi. Wannan abu ne wanda ke zaɓi ne. Amma faɗin wannan maganar da yayi shi Ubay ibn Ka'ab, saboda yanda suke jin girman Annabi, sai ya ce fa hamaltu bihi hamlan. Wannan maganan sai na ji na ɗauki ya mun nauyi, ya mun nauyi a gaya wa Annabi wannan makamancin magana. Gidan Annabi, a gaya wa gidan Annabi, mutum ya ce ba zai so gidansa ya zama kusa da gidan manzon Allah ba. Ya ce hatta ataitu nabiyallahi. Amma anan shi sa Rijiyar Lemo sai fassara maganan da cewa ai ya nuna mutum na da wani mummunan hali ne. Gaskiya ba haka bane.
Wannan fassarar ka ce. Babu yanda mai ruwayan ya ce na ji nauyi ne saboda ya nuna mutum, ya nuna kamar sahabin na zargin shugaban halitta da mummunan hali. A'a, fassaran ka ne. Shi kawai abin da ya ce na ji nauyin maganan, ko da a maganan take, shi sahabi Ubay ibn Ka'ab ya ji nauyin maganan. Sai na zo na samu annabi, na ce ya Rasulullahi, ka ji yanda muka yi da wani. Annabi sai ce to ka kira shi mana. Annabi sallama sai sa aka kira shi. Da aka kira shi sai sahabin ya zo, ya ce me kace? Sai ya maimaita maganansa. Sai ya ce abin da ya sa, faqala lahu misla dhalik wa dhakara lahu annahu yarju fi asrihi al-ajr. Yace abin da nake so, wannan tafiyar da nake, ya Rasulullahi, kace ana samun lada, shi yasa nake son idan ina taku yau da gobe a bani lada, in ji wannan sahabin ya ga manzon Allah. Buɗan bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce inna laka mahtasabta, ladan da kake nema dan kai nisa kana zuwa masallaci ka samu wannan ladan. To abin da nake so in faɗa anan, tun farkon hadisin na har ƙarshen hadisin babu inda aka ji ya ce baya son taimakon manzon Allah. Na farko kenan. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, matsalan mu rashin son taimakon manzon Allah ne. Mutum ya ce ba na son taimakon annabi, amma kana so ka juyar wa al-Imam Muslim da ruwaya akan dai ya tabbata abin da Idris ya yi su'ul adami ne ga annabi, sai ka kifar da hadisin annabi akan gwiwarta domin ka kubutar da shi. Wannan kuskure ne. A matsayin ka wanda ake maka kallon malamin hadisi, abin kunya ne ya zamto baka kishin hadisin, ko da a ce ƙarya ake jingina maka. Balle kuma ana maka kallon kai kana da alaka da hadisi, ya kamata kai ne ya kamata ka tada jijiyan wuya. Amma anan duk abin da fa yake so ya nuna, nuni yake da cewa wai Idris Abdulaziz mu ne muka bi musa mummunan zato, amma yayi kakkausan lafazi. To sai mu cire mummunan zaton, amma mu ɗauki kakkausan lafazin ga janabin annabi mana. Shi kuma wannan sahabin hadisin raddi take maka, raddin da take maka shine kai baka goyon bayan a zauna da Idris a titsiye shi ya tabbatar da me yake nufi. Shi kuma hadisin ya nuna manzon Allah ya kafa sharadi, idan mutum ya magana ko da ba su adabi bane, amma ta yi nauyi ga janabin annabi, sai an kai shi zuwa ga shugaba, an zaunar da shi, an titsiye shi, yayi bayanin abin da yake nufi. To ya kamata ku ba da Idris umarni ya zo ya zauna da mu, a titsiye shi, yayi bayanin me yake nufi. In akwai hadisi sai ka mana, idan akwai Qur'ani sai ka mana. Amma wannan hadisin totally, Dr. Sani, da dukkan girmamawa, wallahi tallahi wannan hadisin babu sul adabi a cikin sa. Kuma wannan hadisin da dukkan girmamawa babu wani hanyar kwatanta shi da maganar raini da Idris yake yi. Kai fa da kanka idan an koma baya, shi da kansa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, zan saka muku muryarsa, shi da kansa yana nuna cewa lallai abin da Idris Abdulaziz yayi su'ul adabi ne ga janibin annabi. Har ya dinga buga misalai. Daga cikin misalan da ya buga ya ce ai Allah ya ce wa wajadaka dallan fahada. Sai ya ce kalman abdalal shine bata, inji Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Sai ya ce idan mutum ya zo ya fassara ya ce wa wajadaka dallan fahada, an same ka batacce, sai ya ce da'a ta da hazu. Amma asalin fassaranta kenan. Wannan ma nace dakta ba haka bane, ka dai faɗa ne domin ka sama masa mafita. Wa wajadaka dallan ba batacce ake nufi ba, abdal ba batacce bane. Yaya zami an tadilla ihdahuma fatuzakkira ihdahuma al-ukhra? Wannan aya alqur'ani ne. Abdalal a wajen an yana nufin annisyan, mantuwa. Inna abana lafi dalalin mubin. Annabi Yusuf, kissan suratu Yusuf, ƴaƴan annabin Allah annabi Yaqub, wanda ana ce musu annabawa ne, amma suka ce inna abana lafi dalalin mubin. Malamai suka ce abdalal anan yana cikin tsananin soyayya mai girma. Ashe dole maganar manzon Allah inna abana lafi dalalin mubin, can ma abdalal can sai ka ɗauko wa wajadaka dallan fahada. Al-imam al-qadi Iyad ibn Musa al-Yahsubi yace wa wajadaka harisan ragiban anil hidayati fahadaka Allah. Ya za ka yi da faɗin Ubangiji la yadhillu rabbi wala yansa a cikin suratul kahfi? Ubangiji na bayi bata kenan? Ba haka ake nufi ba, karmaka Allah. Wato ku fahimci wani abu, kalma tana ɗaukan ma'anoni da yawa. Wannan ka san shi a fanni na ulumul arabiyya. Larabci ana ɗaukan kalma guda ɗaya amma ya ɗauki ma'anoni da yawa. Kuma sannan wannan ma haka yake. Ashe ba daidai bane kuma ka ɗauko mai munin ka jinginawa annabi dan ka kubutar da shi. Saka abin da Idris yayi duk yanda zaka yi bai da alaka da wannan hadisin. Amma za mu saka bakinka kai da kanka, zaka hukunta shi ka ce abin da yayi su'ul adabi ne ga janibin annabi. To idan ka yadda abin da ya su'ul adabi ne, na menene dole kuma sai ka bashi kariya? A tsaya iya su'ul adabin mana a magance ta. Idan ya so in mu muna da wani laifin da ake ganin manyi, sai a zo a hukunta mu.
Ga maganan da shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yake faɗa, yana nuna cewa lallai Idris Abdulaziz abin da ya ga janibin Annabi, ya ce ya muna na lafazi, ya kausasa murya ga Annabi, har ya nuna cewa usulubin da yake bi wajen isar da saƙon ba ita ake buƙata ba. Bari ku ji abin da yake faɗi.
Qad ya'tarihi su'u ta'biri, wani mummunan lafazi sai ya lulluɓe gaskiyar kuma sai a kasa ganin ta. Yace taqulu hadha mujajun nahli tamdahu wa in damamta faqul qai'u zanabiri. Zuma ce, zuma wannan da muke sha, zuma ɗin nan mai zaki. Idan mutum ya zo ya yabe shi, ce saƙar zuma ce, zuma ce, firzan zuma ce. Wani kuma in ya zo sai ya ce aman ko kashin. Kaga duk dai wannan ya so yabansa ya ce maka ai zuma ce farar saƙa. Wannan kuma ya so ya abin da ke kashin kashin zuma.
Ya so ya
Kaga duk dai abu ɗaya ne. Ya ce madhan wa zamman wa ma jawazta wasfahuma husnul bayani yurid al-ma'a kan nuri. Ya ce da yaban da kushewar duka kowanne ya sifanta zuman ne, da wanda ya ce mujajun nahli, abin da zuma ce take tofo da shi daga bakinta, da wanda zai ce amai ta yi, duka abu ɗaya ne suka faɗa. Amma kuma wannan ya faɗa sai ya zama suka, wanda ya faɗa kuma sai ya zama yabo. Ya ce husnul bayani yurid dalma kan nuri, kyan bayani, kyakkyawan bayani yakan mayar da duhu ma ya zama haske. A cikin I'lamul Muwaqqi'in ko A'lamul Muwaqqi'in na Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, yana magana akan wannan, yake cewa wani daga cikin sarakuna kamar haƙoransa duk suna sun zube, sai ya kirawo mai fassarar mafarki, da ya zo sai ya ce iya.
A nan ‘yan uwa, idan kuka saurari wannan jawabin da shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yake yi, ku duba irin abin da ke fitarwa da kansa, har da jan baiti. Ya ce maganan da Idris yake faɗi a ƙidansu ne, amma kuma ya kawo ta ne ta hanyar suka shi da kansa. Hasali ya kawo da baitoti madhan wa zamman fama jawasta wasfahuma. Ya ce akwai wanda idan ya faɗa ya faɗe ta ne da sufan yabo, akwai wanda kuma idan ya faɗa faɗe ta da sifar suka. Ma'ana maganar Idris da ya yi ga janabin Annabi sifar suka ce, amma akwai ta salon da za a iya faɗinta ta sifar yabo. Mu ma abin da muke faɗi kenan. Ai ba yau Izala aka fara cewa ba a neman taimakon manzon Allah, kuma mu taɓa ɗaukan shi a matsayin matsala ne na rikici ba. Ba yau suka fara cewa ba sa istigasa da Annabi ba. Amma kuma kamar yadda kai hikima, kai wayo, wanda za a ji yanzu kukan ware ku ce a'a, taimakon da kuke nufi ba taimako ba ne ga baki ɗaya, a'a, wanda Annabi zai iya kuna nema. Kaga wannan wayo ne. Amma abin da nake so in faɗa a nan ƴan uwa, shi Malam Umar Sani Rijiyar Lemo, Dr. Umar Sani Rijiyar Lemo ya tabbatar da cewa Idris abin da yayi su'ul adabi ne. Ya tabbatar da cewa abin da yayi bai yi lafazi daidai ga janabin manzon Allah ba. Akwai wanda ya kama su'ul adabin, akwai wanda ya kama adamul adabi din yanda ya ji muna faɗi, amma sai ya nuna wai bambancin su da ashatmu da asabbu. A zanibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su'ul adabi ai mummunan abu ne, kuma shatmu ne, kuma sabbu ne. Shi zagi a zamanin a janabin Annabi da ta'aridi da talwihi duk ɗaya ne. Ka koma ka karanta Ashifa ka sake biyawa, ka koma ka karanta Asarim Maslul ala Shatmin Rasul, ka koma ka karanta littafin al-Imam As-Subki da shi ma yi duka game da wannan matsalar. Amma abin da muke so mu yi magana a nan shine wannan matsalar son zuciya yana ta shiga cikinta. Domin abin da ya sa na ce muku son zuciya na shiga cikinta, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya fito ya zargi ɗan Izala abokin faɗansa akan wannan matsalar. Kowa ya san wasu yara marasa kunya fitsararru sun fito sun yi cin mutunci ga janabin Annabi, wanda suna nan a garin Kano, amma abokan faɗan shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ne. Wanda yanzu haka alhamdulillah mun samu rifar cewa an kama su gabaki ɗayansu suna hannun SS. Wanda wannan muna godiya wa gwamnatin Kano, muna godiya wa matasanmu na Kano, muna godiya wa hukumar Kano. Muna fatan abin da aka gabatar a Kano na nan ma a gice bakin. Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da kansa ya fito ya ce abin da suka yi ba daidai ba ne.
Yaya da'i suna cewa ba sa neman taimakon manzan Allah? Wannan ai neman suna ne. Suna faɗin magana domin su ɓata wa musulmi rai. Dan kawai sun ga wani yayi aboci, su ma suna son su ma su fanɗama su girma. Wannan ba daidai ba ne. Da ku ga kuma yanzu da yawa malamai daga cikin Izala ko Wahabiyya wanda da sun ƙi su faɗi gaskiya, suna warewa da su yabi shi Idris su ce abin da daidai ne. Su kuma wancan wanda suka yi na kanan yanzu su kuma suna cewa ai sun yi azarbaɓi, sun nemi suna ne, kuma abin da suka maimaita bai kamata ba, ai bai kamata su maimaita ba tunda kalmar ba daɗi. Ku ji abin da shi kuma da Sani Umar Rijiyar Lemo ke faɗi, yana hari mawa'incan mutanen. Abin kafin mu je daga nan kuma za mu juya mu koma abin da ya shafi karatu. Ku jira mu, za mu biyo shi da abin da ya shafi karatu albarkan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Amma a nan maganganunsa tukunna mu warware maganganun. Menene ya faɗa a cikin nan? Da Allah ku ji abin da yake faɗi. Na'am.
Duk wani abin da ya taso dole ko irin waɗannan mutane masu manufofi daban-daban dole za su shigo. Wanda manufarsa gaskiya ce, akwai wanda manufarsa kuma ɗaurewa ƙarya gindi, akwai kuma wanda manufarsa shi kuma huce haushi, akwai kuma wanda manufarsa shi kuma a san shi, ya yi shahara, mutane su nuna shi, a riƙa ambatansa, ko ma da wani irin suna za a kira shi a kira shi, shi bai damu ba inda za a san shi. Kamar wanda ya je ana tsakiyar da aikin hajji, mutane sun taru daga ko'ina a duniya ana aikin hajji, ya je tsari a cikin rijiyar Zamzam. Aka kama shi kaya kaya kaya, aka ce kai wai me kai ka yin haka? Ya za ka zo cikin taron alhazai ka yi fitsari a cikin rijiyar Zamzam? Ya ce ya yi haka ne saboda a riƙa maganarsa ko da da tsinuwa ne. Uridu an uzkara walau bi la'na.
Eh, an tuskara.
Ko tsine masa ne, shi dai a riƙa maganarsa. Ba ruwansa da abin da za a faɗa a kansa mai kyau ne ko mara kyau, shi dai ba an yi maganarsa ba, to shi ke nan buƙatar su ta biya. To duk sanda aka ce wasu abubuwa irin wannan sun taso, akwai wanda yake so shi an yi zukara walau bi la'ana. Ko tsine masa a ce shi ne ya ji sunansa yana trending, yana yawo, to shi ke nan buƙatar sa ta biya. Akwai kuma wanda so yake yi a lissafa shi cikin malamai. Saboda wata matsala ta ilimi ta taso, ya ce wani abu shi ma a ciki. Saboda ƙarfi da yaji yana so sai ya malantar da kansa. To duk irin waɗannan suna shigowa a cikin kowane abu da zai taso wanda za a shiga tattaunawa a kansa, musamman a irin wannan lokaci da harkar social media ɗin nan ta gama duniya ko ina.
Na'am. A nan ‘yan uwa, idan kun ji jawabin da ya yi, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo yana yi ne da wani wanda ake ce masa Baffa Hotoro. An san wannan yaron Baffa Hotoro ko kuma wannan mutumi Baffa Hotoro ya jima yana wa'azi akan cewa Dr. Sani su ne asalin Boko Haram, kuma ɗan Izala ne. Ya ce da Jafar da Dr. Sani da Awwal Albani, ya ce wa'innan su suka kawo Boko Haram a Najeriya da muryarsa. Su ne asalin Boko Haram in ji shi. Kuma ya ce a kai shi kotu, ya yi bidiyo sun kai bidiyo nawa. Ya dinga ɗauko muryar Malam Jafar da yake ba da umarnin a kashe Tinubu, a kawo masa kan Tinubu, da ya ba da umarnin jinin Atiku ya halatta, da ya ba da umarnin wasu mutane a Najeriya mutum shida, ya yi sunanta open letter. Sannan ya sake ɗauko muryan Albani. Albani ya ce kakkaf malaman nan ina Izala, Dr. Sani, Jafar, Idrisu da shauran wanda aka san su, su bin Usman su ai dukkaninsu almajiransu ‘yan Boko Haram ne. Shi Albani ya ce shi kaɗai ne almajiransa babu ‘yan Boko Haram. Ya kafa hujja da wannan. Na uku kuma sai ɗauko gashi shi kuma Albanin na cikin karatu a masallacin ya ɗaga bindiga yana duk ɗan Boko Haramun da muka gani sai mun harbe shi. Sai su almajiransa suke cewa to ai a masallacin nan suwana suwana ma ‘yan Boko Haramun ne, ai wani a ɗakinsa suwana suke shirya bom, ai wani kaza. A bidiyo gashi nan ƙarara ana yi. Yaron ya takura wasu Dr. Sani suka gagara magana. Sannan kuma ya ce shi ahlus sunna ne, yana bin Ibn Taymiyyah, na bin Ibn Abdul Wahhab. Amma su Dr. Sani ba sa kan aqidar wa ahlus sunna wal jama'a. To wannan abin ya jima kulli ne a zuciyar Dr. Sani. Dr. Sani sai yake shirin yanda zai yi rama. Kun ga ai yanzu shi a Kano wurin an yi ram da shi.
Duk sun yi shiru. Kuma abin da ya faɗa ita Idris ya faɗa. Hasali ma juma'an da ta gabata, la haula wala quwwata illa billah, juma'an da ta gabata hudubobin masallatan Izala gabaki ɗaya kansa suka dinga yi. Daga cikin wanda ya zo Bauchi yana ce idan an taɓa farcen Idris za su ƙona Bauchi. Shi ma ya fito yana raddi, yana ce idan har wanda suka maimaita wannan abin ba ɗauki mataki akan su ba, an raina annabi. Wani irin tunani ne kuke yi ne kan? Ya Rasulallah, wai ba za ku kishin annabi ba sai dai kishin wani wanda kuke faɗa da shi? Wannan ya nuna cewa Idris wani alliance ne kuke da shi a ƙarƙashin ƙasa. Shi kuma wancan tunda kuna faɗa da shi ya zage ku, ya tona asirin wasu, in ma ƙarya in ma gaskiya, Allahu alamu. Shi dai ya ce asalin 'yan Boko Haramun to shugabannin jigajigan Jafar ne, Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, sai kuma a wai sunan shi Awwal Albani. To ni ban ce abin da ya faɗa daidai bane, amma na faɗa wa al'umma dalilin da nake ganin ina hasashe ta sa Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo a nan ya ce wannan a cikin su har ya kawo misalin wani ya je ya samu rijiyar Zamzam yayi fitsari a lokacin aikin haji, aka ce masa me yasa kai? Yace uridu an uzkara walau bil la'ana, ina so a tuna ni koda da tsinuwa ne. Ma'ana ya gane fa wannan kalmar duk wanda ya yi ta da a ci gaba da tsine masa, kamar yadda yanzu Idris alaihi la'ainullahi, tsinuwan Allah tabbata gare shi da duk wanda yake mara masa baya. To abin da muke so mu faɗa anan shine, ƴan uwa, wannan magana yana da haɗari, kuma siyasantar da al'amarin ba inda zai kai mu. Kare wanda ba annabi yake karewa ba, babu yanda zai kai mu. Wannan maganan ban yi niyyar yin ta ba kamar yadda na faɗa, amma gani nai cewa shi wato barin wannan abun to illar da ke cikinsa Allah ne kawai ya san me zai haifar. Wannan yasa muka ce dole sai mun ɗauko wannan maganar, mun bibiye ta da raddi ta yadda zai zamto magani ga wasu wa'inda suke al'ummar musulmi kada su afka cikin wannan abin. Abin da zai ba ku mamaki shine ku duba yadda suka ta samma hudubobi yanzu. Hudubobin nan duka suna yi ne akan wannan yaron, kasancewar yayi faɗa da Jafar, yayi faɗa da Sani Rijiyar Lemu, yayi faɗa da Awwal Albani. Yanzu shi Baffa Hotoro sun masa tsaka mai wuya, su suka biya shi kuɗin moto ya zo shi, wasu daga cikinsu, kamar yadda Kasim Hotoro ya ce ana ba da kuɗin moto. To ina kyautata zaton su suka biya shi kuɗin moto, zargin da ake kenan. Muna zargin sun biya shi kuɗin moto, suka tunkuɗo shi Bauchi, sai da ya shiga abin har wuya, aka ba shi dama ya dinga bambami bambami. To yanzu sai suka zarge shi Idris ta ƙasa, sai shi kuma suka masa sasari, yanzu har an kama shi. Wanda muna fatan Allah kar ya sa hukuma ta sassauta hukunci a kansa. Amma bari ku ji, ga wannan wanda yana daga cikin wanda suka zo Bauchi, wanda ana jiga shi a matsayin ɗan ta'addan da zai iya hargitsa Bauchi, za a kunna wuta, gemun shi na makogaro. To yanzu kuma wai shine ke kan mimbari yana huɗu ba akan su Baffa Hotoro sun maimaita abin da Idris yayi, saka wannan abin ba su yadda ba, cin mutuncin ma'aiki ne, rashin girmama annabi ne. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wa qul jaa al-haqq wa zahaqa al-batil innal batila kana zahuqa, al-haqqu ya'lu wa la yu'la alai. Wallahi wallahi yanda kaga mun nace akan wannan abin, wallahi gaskiya muke kai. Kuma mu tun da muka fara fatawa ba mu canza ba. Yau kun ga sun yi hukunci kala biyu. Hukunci na farko akan Idris Abdulaziz, sun ce aqidar su ne. Shi kuma Baffa Hotoro da ke dama tun asali ya fito ya tona asirin wasu daga cikin su, tsakaninsa da su ba su kai shi ina ba, me suna wajen, ba su kai shi ƙara ba, sun gagara kwatan kansu. Yanzu kuma za su yadda da abin da ya sukan manzon Allah ne. Hala kuma wannan jawabin da nayi, tunda na faso su, za su koma kuma su sake mara masa baya. To koma ya ne dai, ala ayi halin, bari ku ji abin da suka faɗa. Ai sun riga sun sake bidiyoyi. Na'am.
Wallahi duk wanda ya wasa da mutuncin manzon Allah la'ananne ne, tsinanne, tambaɗaɗɗe ne, watsatse ne, ba zai taɓa yin albarka a cikin rayuwarsa ba. Dan uwa, wai wa muke da shi kamar manzon Allah ne? Man ka misul Muhammad, waye daidai da annabi Muhammad? Amma an tada hayaniya, an soko wannan, an ya mutsazo wannan ya ce wannan, ai ta tattaunawa, mutane su mai da manzon Allah ya zama target ɗinsu.
Afwan, wato aka kula ku saurari abin da yake cewa. Wai wannan wai malami ne akan mimbari, wai yana ce man ka mislu Muhammad, man ka mislu, wai la haula wala quwata. Shi wannan da ma yasa ne tunda nake ban taba kula shi ko in ce zan mai raddi ba. Sai da abin da yasa na fi fahimtan ya fi gane gabuntaka kala kalan abubuwa wanda zaka ga ba ilimi bane. Amma ka zo kana mimbari kana ce man ka mislu Muhammad, a'udhu billahi. To wannan fa bari ku gani yanzu bidiyon yana nan suna ta trending, suna ta yaɗa bidiyoyi.
Akan shi Baffa Hotoro abin da ya suka ne ga janibin Annabi. Hasali har Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya fito ya yi magana ƙarara, wanda maganan sannan abin da take bayuwa shine yaya za a yi wani ya je yana maimaitawa dan yana son a yi ta tsine masa. To me yasa ba ku tsine wa Idris ba? Me yasa ba ku tsine wa Idris ba inda dan Allah kuke yi? Bari ku sake jin muryar wannan, bari ku sake ji.
A nan na nake jan hankali zuwa ga wasu 'yan uwa masu da'awar ahlus sunna, wannan kadiyar a rufe ta, a daina maimaita ta, shi ma kuskure da shigo ciki.
Allah.
Wasu da zaka ga yanzu suna nanatawa, suna bayani, har wani kaji yana cewa mun faɗa ba a neman taimakon Annabi, shi ma wannan kuskure ne. Ya kuma kamata mutane su ga taitayin su, domin manzon Allah ya fi gaban wasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wallahi tallahi za a taɓa wa Allah komai ya haƙuri, amma ba a taɓa manzon Allah, Allah ya haƙuri. Jama'a, masibin da muke ciki ba sun ishe mu. Kuma jan hankali mafi tsoka, mafi girma shine yan dariƙa su shiga taitayin su, ahlus sunna ba su shiga taitayin su.
To daga baya kenan.
Kowanne yayi ƙoƙari tsakaninsa da Allah tsarkake zuciyarsa. Kada mu zama munafikai wanda za mu dinga yin target a cikin da'awar mu. Wallahi manzon Allah ya wuce haka, wallahi manzon Allah ya wuce haka. In za ki wa kowa sharri, yi masa sharrin da wani abu, amma kakan sa manzon Allah a ciki. Ka tsaya a gefe, amma kar ka sa manzon Allah a ciki. Allahumma.
Allahu akbar. Abu ne wanda ya ci wannan, ya ci makin a gona. Wallahi iya wannan abin da ya duk da na san da manufa yayi, ya ci 40 a gona. Pass kenan. Ya ci pass. Zan mai makin da pass. Wato akramakum Allah, wato abin nan akwai abin halin da nake ciki. Halin da nake ciki shine ita gaskiya duk yanda take sunanta gaskiya, ba ta canza riga, ba ta canza zani. Ƙarya ne take farawa ta yi fil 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 fil, ko sai aga ta yankwane ta yi baya. Yanzu mutanen da suka zo Bauchi suna cewa wani ya ce baya neman taimakon manzon Allah. Wai yanzu su ne kuma suka tashi suna cewa faɗin wannan kalman kuskure ne.
A nan na nake jan hankali zuwa ga wasu 'yan uwa masu da'awar ahlus sunna, wannan kadiyar a rufe ta, a daina maimaita ta, shi ma kuskure da shigo ciki. Wasu da zaka ga yanzu suna nanatawa, suna bayani, har wani kaji yana cewa mun faɗa ba a neman taimakon Annabi, shi ma wannan kuskure ne. Ya kuma kamata mutane su ga taitayin su, domin manzon Allah ya fi gaban wasa.
La hawla wala quwwata illa billah.
Wallahi tallahi za a taɓa wa Allah komai ya haƙuri, amma ba a taɓa manzon Allah, Allah ya haƙuri.
La hawla wala quwwata illa billah. La hawla wala quwwata illa
Jama'a, masibin da muke ciki ba sun ishe mu. Kuma jan hankali mafi tsoka, mafi girma shine yan ɗari.
To ba wani dalili bane kawai, shine shi Idris yana yaƙi da su, amma yaƙin da yake da su ba yaƙi bane ne jingina musu Boko Haram. Da Idris ya taɓa jingina musu Boko Haram, billahi allazi la su za su riga mu rantsewa cewa yayi suka ga manzon Allah, tunda sun san me yayi. Amma sai da akwai alliance tsakanin su, kaga duk abin da Idris zai yi ya ci banza a wajen su. Shi kuma Allah ba zai taɓa bari ba, Annabi haka taɓa. Tan sai akan uwa daga nan mu gice wannan maganar. Za mu shiga fanni na karatu, fannin da za mu dubo hadisai, mu danna Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Za mu danna Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, mu ba shi dama duk shubhan da ke cikin kwakwalwar Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya kawo su. A matsayinsa wanda ake masa kallon dattijo ne, a matsayinsa wanda ake masa kallon malami ne, a matsayinsa wanda ake masa kyautata zaton na da tsoron Allah. Amma za ku ga baki ɗaya son zuciya ne gaba ɗaya, wanda abin kunya ne a ce kamar sa ya irin wannan son zuciyar. Saka za mu saka shi, za ku ji abin da zai faɗa. Za mu biyo bayansa da littattafai, za mu biyo bayansa da hadisai, kuma za mu masa tambayoyi wanda muna buƙatar wa'innan tambayoyin ga Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya amsa mana su. Amma abin da yake cewa a matsayin shubuha na kare Idris Abdulaziz da kare wannan mummunar aƙida mai suna wai tauhidi, tauhidin sukan manzon Allah, bari ku ji me yake faɗi. Na'am. Bismillah.
To na so a ce ban ce komai ba. To amma yadda na ga ana ta abin nan da ita mas'ala ɗin, to ya ga cewa ba laifi in wani ɗan bayani watakila ya amfanar da wasu. Abu na farko da nake so in ce, wanda shi ne jigo, shi ne maganar neman taimakon wani Allah akan abin da babu mai iya yinsa sai Allah. Wannan daman mu ne an san wannan aƙidar mu ce, kuma a yadda muke karantarwa, kamar yadda muka karanta, ita ce aƙidar musulunci.
Cewa dukkan wani abin da Allah subhanahu wata'ala kaɗai ne yake yin sa, to ba a neman sa wurin wani ba Allah ba, ba a neman sa wajen wani mala'ika, ba a neman shi wajen wani annabi, ba a neman shi wajen wani salihin bawa. Wurin Allah kaɗai ake neman wannan abu. Abinda kuma wani zai iya yi maka, to wannan babu laifi ka nemi taimakonsa. Wannan aƙidar mu ce, kuma wanda ya san aƙidar Ahlus Sunna tun kafuwar musulunci har zuwa yau suna karantar da haka. Babu wani sabon abu da ba a saba ci ba. Allah subhanahu wata'ala ya nuna cewa shi kaɗai ake neman taimakonsa akan abin da shi kaɗai yake yi, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kamar yadda bauta tashi ce shi kaɗai, haka nan al-isti'ana, neman taimako akan abin da yake ikon sa ne shi kaɗai, to gurin shi ake nema. Tastaghithuna rabbakum fastajaba lakum. Irin lokacin da kuke neman taimakon Ubangiji, ba ce kuke neman taimakon Ubangiji da wani ba, kuke neman taimakon Ubangijin ku sai ya ansa ku. Akwai kuma abin da mutum zai iya yi maka shi, wannan babu laifi ka nemi taimakonsa. Kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ce fastaghathahu alladhi min shi'atihi 'ala alladhi min aduwwihi. Fastaghathahu alladhi min shi'atihi.
La hawla wala
Sai wanda yake daga cikin jama'arsa ya nemi taimakonsa akan makiyinsa. Kaga Allah yake ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam lokacin da wani ba Isra'ili da wani ba Kibɗi suke faɗa. Wannan ɗan bani Isra'ila ɗin ya nemi taimakon Annabi Musa dan ya zo ya kawo masa ɗauki ya agaza masa. Kaga nan ba laifi aka yi ba, saboda abu ne da Annabi Musa alaihi salam zai iya yi kuma ya yi a lokacin. Fa wakazahu Musa fa qada alaihi. Allah subhanahu wataala yana cewa in sansarukum fi ad-din fa alaykum an-nasr. Idan suka nemi taimakon ku a addini, to wajibi ku taimaka musu. Kaga suka nemi taimakon ku, ma'ana waɗanda suke musulmi suka nemi taimakon ku yayin da makiya suka kawo musu hari, to ku taimaka musu. Kaga Allah ya ce suka nemi taimakon ku, ku taimaka musu. Kaga taimako ne da za ku iya yi masa. Allah ya ce wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa ta'awanu 'alal ismi wal 'udwan. Ku nemi ku taimaka wa junanku akan aikin alkhairi da takawa, kada ku taimaki junanku akan albirr, akan abin da yake saban Allah ne da ta'addanci. Kaga Allah ya umarni da cewa mu'minai su taimaka wa junansu. Annabi na cewa wallahu fi auni al-'abdi ma kana al-'abdu fi auni.
To anan ƴan uwa, jawabin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo wannan duka yana raddi wa kansa, sannan kuma ya bar asalin maganar da ake yi, wanda kake ba wa kariya cewa yayi baya son taimakon manzon Allah, baya son taimakon manzon Allah. Ƴan uwa su saurari wannan maganar. Duk yanda wani zai je ya dawo, ko me zai gaya mana, in ka gama za mu maka bayanin me yace. Amma ka zo kana kare wani abu ga yanda yake, a bar dukan taiki a doki jaki, ko a bar dukan jaki a doki taiki ne, ko Allahu alam. Ga asalin manufar abin da ake magana. Kun zo kuna ta bayanin wani abu wanda yake ba shi bane maganar da ake yi. Wayannan dalilan da ka kawo duk ka masa raddi ne a haka. Domin kai kana nuna cewa za a iya neman taimakon wani wanda ba Allah ba. Wannan maganar ka shine, kuma wannan ayoyin mun jima muna ta kawo su. Wa ta'awanu 'alal birri wat taqwa wa la ta'awanu 'alal ismi wal udwan. Amma kuma waje ɗaya ne kuke yin sartsi, sai ku ce waje ana neman taimakon wani wanda ba Allah bane akan abinda ai abinda ba a neman taimakon kowa sai Allah, shine abinda Allah ne shi kadai zai iya. Yanzu misali, Musa da ya zo aka ce fastaghasahu alladhi min shi'ati ala alladhi min aduwwihi fa wakadahu Musa faqada alaihi, naushi yayi fa ya kashe shi. Waye mai kashewa in ba Allah ba? Allah ne ke kashewa. Kuma ya nemi taimakon Musa, Musa kuma ya yi naushi kuma ya kashe. Faqada alaihi. Kamar yadda babu mai rayawa sai Allah, haka babu mai kashewa sai Allah. To ya aka yi Musa kuma ya kashe wani kuma da nassin Alkur'ani, kuma an nemi taimakon shi ne? Kun ga wannan kuna so za ku kunyata kanku. Ayoyin da kuke takawa iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ma Allah kadai ake bauta, ma Allah kadai ake neman taimako.
Sai kuma ku da kanku ku da ku yi raddi wa kanku ce a ai abin da ake nufi ai bauta, ai taimako din, taimakon iya abin da Allah zai iya yi ne, akwai abin da kuma bawa zai iya yi shi ma a nemi taimakon sa. To shikenan, yanzu yanda kuka yi wannan fassara ma iyyaka nasta'in, to me yasa iyyaka na'budu ba ku fassara ta aka ƙwace eh bautan ma iya wanda za a iya yi wa Allah ba ne ba? Na farko kenan. Na biyu, shin aya ne ko hadisi ya ce akwai taimakon da Allah ne kadai zai iya yi, akwai kuma taimakon da bawa ma zai iya yi? Ba haka ba ne. Wannan tambayan ga Dr. Sani Rijiyar Lemo nake. Na uku, shin sahabbai sun tafi akan cewa akwai taimakon da Allah yana iya yin sa, wani bawa na iya yi, ko kuma annabi zai iya wani taimako amma akwai taimakon da annabi ba zai iya yi ba? Wannan tambaya na uku kenan. Tambaya na huɗu, wannan maganganun da kake faɗi kafin Ibn Taymiyyah, ka kawo wani malami wanda yayi inkarin a nemi taimako a wajen manzon Allah, tun abin da ya shafi taimakon a ba da ruwa, taimakon neman ruwa, taimakon neman arziki, taimakon neman duk abin da ya kamata. Na biyar, shin wai annabi na cikin gama garin mutane ne? Ko annabi ba khalifan Allah ba ne? Halifa fa shi wakilin Allah ne. Duk abin da Allah zai yi, Allah zai iya wakilta wa manzan Allah annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yi wannan abin, ko ba laifi ba ne. Idan har Allah zai wakilta Annabi Musa alaihi salatu wasalam, annabi Isa alaihi salam, kamar yadda ayoyi sun tabbata daga cikin Alkur'ani, Allah ya wakilta annabi Isa cikin ayoyi ingantattu, Allah ya wakilta mala'ikan mutuwa. Allah shine mai kashewa. Waye ne almumitu? Allah ne mai kashewa. Amma sai kaji Allah ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum. Wanda yake kashewan ba ni ba ne, na wakilta wani ne yayi. Mala'ikan mutuwa ya kai manzon Allah girma a wajen Allah? Sannan iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wajenka muke neman taimako, wajenka muke bauta. A cikin bautan nan fa dan iya ƙirga maka abubuwa sama da 10 duka wa manzon Allah ake yi. Salati bautan Allah ne, amma kuma annabi ake salatin nan. Idan ka zo tahiyya bautan Allah ne, wa manzon Allah kake yi. Idan har ka zo karanta Alqur'ani, yaban manzon Allah ne, kuma annabi kake, kuma bautan Allah kake. Idan ka zo kana karanta hadisi, bautan Allah kake, kuma maganganun annabi Muhammad kake. Idan ka zo kana kiran sallah, sunan manzon Allah ne, kuma yaban annabi kake yi, kuma wa annabi kake, kuma bautan Allah ne. In ka zo kana yin kalmatu shahada, sannan kiran sunan annabi ne, yaban annabi kake, kuma sannan bautan Allah ne. In ka zo kana tada iqama, kiran Allah kake yi, sunan annabi kake faɗi, kuma bautan Allah ne, kuma wa manzon Allah kake. Yan uwa, anya akwai hankali a cikin maganganun nan da ake yi kuwa? Anya wa'innan malaman sukan saka hankalinsu a ƙarƙashin hadisan da ke gabansu? Anya sukan buɗe zuciyarsu domin su ɗauki hasken da annabi yake fesawa a zuciyar mutane? Amma abin da nake so in yi gaya wa mutane shine, duk duniya a kawo mutum ɗaya, imma hadisi ko ayan alkur'ani, in bai samu ba a nemo cikin sahabbai, wanda ya ce wai yaban manzon Allah sallallahu alaihi, wai maganan wanda ya ce wai akwai abin da Allah zai iya yi bawa zai iya, sannan akwai abin da iya Allah ne zai bawa ba zai iya ba. Wanda maganan kafirci ne, ridda ne. Duk abin da kaga ana yi a babi na muƙami na Ubangiji da ƙudura tasa, babu wani bawa kai ko sakan na agogo bai isa ya motsa ba sai da izinin Ubangiji, ko sakan na agogo. Saka babu wani abin da bawa yake da daman yayi sai dai Allah ya yi shi. Duk abin da kaga wani bawa yayi ya zama sababi ne. Saka kuma komi bawa zai iya yi cikin mulkin Allah, amma da yardan Allah, da izinin Allah. Hatta halitta wanda ita ce Allah yake yi, Allah zai iya wakilta bawa, bawa yayi. Kar ku ce kun ji nauyin maganan nan, biyo ni ga nan ayan Alqur'ani. Allah yana gaya mana cewa yana faɗa mana abubuwa daban-daban, kamar yadda an ce Allah shine mai kashewa, gashi ya ce qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukkila bikum summa ila rabbikum turja'un. Idan muka koma cikin suratul sajda za mu ga wannan ayan, Allah ya ce mai kashewan bawa ne, ba kuma shi ba ne Allah mai kashewa, bawa ne ke, amma wakilta shi yayi. Sannan Allah ya gaya mana wa huwal qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafazatan hatta idza jaa ahadakumul maut tawaffathu rusuluna wa hum la yufarritun. Ubangiji nan ma ya ce bayina ne suke kashewa cikin suratul an'ami. Shi ma Allah ya ce kisan nan Allah ne mai kashewa, amma ya ce bayi yake wakiltawa. Sannan idan muka koma hatta abin da za mu zo kan maganan shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo, za mu je mu ɗauko wasu abubuwa za mu biya masa. Amma kafin mu biya masa wa'innan abubuwan, ƴan uwa, ana magana ne akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Sukan manta annabi a wajen Allah babu wani mai girma fiye da manzon Allah. Idan ka ji sun ce an bauta ma Allah, to koyi wa annabi aka yi. Amma yanzu da zaka tashi ka ce dalilin arziki na Dangote ne dalilin arziki na, Shi ya bani wasu mahaukatan kuɗi, dalilin kuɗinsa ya zamto na zama wani abu. Ko ka ce Abdulsamad Buwa ne dalilin yin kuɗi na, daga cikin alherin da yake ya bani wani abu wanda wannan kuɗin ita ce arziki na. Ko kuma ka ce babana shi ya tara min arziki, yau ake kallo na haka, shiru za a yi, za a ce ai babansa ya nemi kuɗi. An samu tsinanne daga cikin yaran da su aka turo su suka zo Bauchi, wanda yanzu alhamdulillah an kama shi, shi ma na tare da wancan Baffa Hotoron, ya fito rubuta wai shi malami ne, annabi ba shi da ko sisi balle mu nemi taimakonsa. Haka ya faɗa. Ka duba wannan kalma ta tsiya da in an gaya ma iyayensa zai zo ya kare, amma yana gaya manzon Allah. Wai sai ya ce da ufa talib wal matlub, ya ɗauko ayan da ta sauka akan gumaka da arna, ya mai da sunan gumakan manzon Allah. La haula wala quwwata illa billah. Kun ga hadarin da awanku ko Dr. Sani? Kun ga irin hadarin da kuke jefa al'umma ko? Abin da ya kamata ku kira Malam Idris ku ce masa ya janye kalamansa, mafi ƙarancin abin da za ku iya yi, ba ku mara masa baya ba. Ku ce abin da kake kai hadari ne, ka tuba. Amma ku je ga wannan magana na gaba, za ku ji shi Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo zai yi fakki, zai ce wai abubuwan da Allah yake yi wanda babu wani bawa zai iya yin su shine arziki, haihuwa, ruwa, babu wanda zai maka sai su. To da Allah mu saurara, za mu ji tsaf Dr. Sani Rijiyar Lemo ya gama, za mu bijiro masa hadisai da ayoyi ya mana bayanan su. Mu yau tambayoyi za mu yi, tunda kai malami ne, to ka saurari wannan, ka ji tsoron Allah, ka koma ka san su, ka san inda suke, ka san Qur'ani ne kuma kana karantawa a cikin Qur'ani yake, hadisi ne kana karantawa cikin hadisi yake. Babu maganan Shehu Tijjani, babu maganan Shehu Ibrahim. A saurari maganan Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo. Na'am.
Ni akhihi. Allah yana cikin taimakon bawa matuƙar bawa yana taimakawa ɗan uwansa. To duk sanda aka ce ana neman taimakon Allah shi kadai, ba a neman taimakon waninsa, ana nufin cikin abin da Allah bai ba ma wani ikon taimakawa ba. Kamar ka nemi arziki.
Na farko arziki, ku riƙe.
A wurin Allah ake neman arziki, domin inna Allah huwa razzaq.
Inna Allah huwa razzaq.
Shine mai azurtawa. Shine yabsutu rizqa liman yasha'u wa yaqdir. Shi yake shimfiɗa arziki ga wanda ya ga dama, ya kuma kuntata ma wanda ya ga dama. Fabtagu inda Allah rizq, nace ku nemi arziki a wurin Allah. Kamar rashin lafiya, Allah shi kaɗai ne mai ba da lafiya.
Na biyu, Samun lafiya.
Wa idza maridtu fa huwa yashfi. Idan ne rashin lafiya, shi yake ba da lafiya. Anta shafi la shifa illa shifa'uk, shifa'an la yughadiru saqaman. Kai ne mai warkarwa, ba warkarwa sai taka, warkarwar da ba ta barin cuta. Ba da haihuwa, Allah shi. Wani ba zai iya ba wani haihuwa ba sai abin da Ubangiji subhanahu wataala ya ga dama. Ya habu liman yasha'u inathan wa ya habu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. A neman taimakon wani akan su sai Allah. Wannan aqida ce da aka daɗe ana karantar da ita. Ita ce aqidar da Alqur'ani ya karantar, ita ce aqidar da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da sahabbansa: idza sa'alta fas'alillah wa idza ista'anta fasta'in billah. Idan za ka nemi taimako ka nema, idan za ka yi roƙo ka roƙi Allah, idan za ka nemi taimako ka nema wajen Allah. So wannan abu ne wanda yake ma'lumun min addini bi darura. Kusan duk wani musulmi ya san da wannan. Duk da cewa an yi ta tataburza da wasu akan haka, suna ganin cewa ana iya neman taimakon annabawa, musamman Annabi sallallahu alaihi wasallam, a cikin komai. Mutum zai tafi ya faɗi ya kira sunan Annabi, ko ya kira sunan wali, ko ya kira sunan shehi. Kuma har daga cikin malamai akwai waɗanda suke ganin hakan ya halatta. Yusuf Nabahani littafi ya rubuta musamman akan wannan, Shawahidul Haqq fil Istighathati bi Sayyidil Khalq, inda yake wa Ibn Taymiyyah da sauran magabata raddi akan cewa ana iya neman taimakon shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Yake wa Ibn Taymiyyah raddi. Na'am.
To mutum na iya furta wani lafazi, wannan shine ta magana.
To alhamdulillah.
Mutum zai iya furta lafazi ya nufi.
Jawabin Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo kenan anan, wanda abin akwai wato abin mamaki, duk da cewa kafin mu wuce akwai nan ma na ji Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya ji Alƙur'ani, ina kyautata Hafsu ne yake karantawa ba Warshi ba, kuma ban san ko Warshi ta zo da wannan riwayan ba, la'alla ko ya kwanta min. Dan na ji a ayan nan da ya karanta, ya khluqu ma yasha'u yahabu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur, sai ya ce au yuzawwijahum. To na yi ta tunani a ƙwaƙwalwa ta, na ce ko dai ni ne ban gane ba, shine dan jawo Qur'ani kusa da ni, sai na ga dai wato dai shi din ne dai ya kuskure. Au yuzawwijuhum ɗin ne, sai ce au yuzawwijahum. A matsayin sa na dakta kamata a ce duk irin wayannan abubuwan da tafsiri yake yi, in ko hadda dai ake da shi, to wani wajajen zaka dan duba ayan da ka san zaka karanta, tunda kayi niyan da ka zo ka karanta abin nan, kuma kwanaki kai kana bitan hadisan da zaka juyar da su. Anan au yuzawwijuhum zukuranan wa inatha wa yaj'alu man yasha'u aqima innahu alimun qadir. Saka anan kar wasu su riƙe ayan su gani ban yi magana ba, su zaci cewa na nima a haka na fahimta. Wallahi ba nayi ne don wai ko gyara ba, amma nayi ne don mutanen da suke saurara su gane cewa dakta ya shine kuskure. Qur'ani ka san ba a canza ta, ko ja ne mutum ya ɗanyi da aka yi gyara masa ba laifi bane, kuma ba mu da awar ilimi, amma dai idan mun ji kuskure ba mu cika bari ba. To anan dakta a ayan nan dai abubuwan dai da yasa na maimaita ayan, saboda in ma ba iya wajen bane kurakuran da aka jijji dai na gyara ayan, mu wuce wannan maganar. Abin da nake so na kawo na farko shine Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo ya bani mamaki, wallahi ya ban mamaki. Daga cikin abubuwan da ya kawo shine ba wanda ya isa ya baka arziki sai wane? Sai Allah. Saka neman arziki a wajen wasu, a wajen wani, wannan ridda ne, kafirci ne, shirka ne, barin tauhidi ne. Wannan maganan totally ba haka bane, ba haka bane. Ar-Razzaqu da yace inna Allah huwa ar-Razzaqu, Allah shine mai arziki, haka ne. A nemi arziki a wajen Allah shi ma haka ne. Amma kuma Allah yana da wakilai a bayi da ya ba su arziki, ana neman kuma arziki a wajensu. Hasali nassin Alƙur'ani ya mana bayani cewa akwai wasu wanda suna arzita mutane. Nassin Qur'ani Allah ya ce wasu suna azurtawa. Yanzu mutum sai ya ɗauki kuɗi ya bani, kuma na san shine silan arziki na, kuma in ce ba shi ya mun ba, in ce Allah ne. Kuna so kuma da mutane butulu da sunan tauhidi, da ku sa a fara fada, a fara kiyayya da juna. Ga ayan Alƙur'ani Allah yana gaya mana a cikin suratul Nisa'i. Ubangiji madaukakin sarki Allah yana gaya mana yana cewa wala tu'tus sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyama warzuquhum fiha warzuquhum fiha. Maimaita, warzuquhum fiha warzuquhum fiha. Ubangiji yake cewa dukiyan da na baku, kada ku ba ma wayanda wawaye dukiyan da aka baku ku kula da shi, amma warzuquhum, ku azurta su daga cikin dukiyan. Me ya azurtawa? Idan ka ɗauki kuɗi ka ba ma wani, ka azurta shi da nassin Qur'ani. Shi yasa bin Uthman da yazo yana magana wai in ka ce wane ka azurta ni, ko wane azurta ka, ko wane ka ban jari, wane ne ya ban jari, wai shi ma ba Allah ba, wai ka zama murtaddi, ka zama mushriki. Wata irin gwalaɓe ne wannan da ku sai ta fita a musulunci. Domin abu ne wanda kai kana wa'azi da shi iyakan manzon Allah ne, amma kuma kana faɗa akan wasu. Warzuquhum fiha, ayan Qur'ani ne, bari maimaita dan wani zai ce ni na faɗa. Wala tu'tus sufaha amwalakum allati ja'ala Allahu lakum qiyaman warzuquhum fiha, azurta su daga ciki. Allah ya ce waksuhum, ku tufatar da su. Dan yanzu wani ma zai ce ba mai tufatarwa sai Allah. Haka ne, amma Allah ya aje sababi. Manzo Allah sababin komai ne. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa. Anan sai yake cewa babu wanda ya isa ya azartar, ba wanda ya isa ya tufatar sai Allah. Amma ya manta Allahn da kansa kuma ya ce manzon Allah shi ke bada arziki. Ya manta wannan. Mu koma cikin suratul Tauba. Allah yana gaya mana cewa wa ma naqamu illa an aghnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Yace ba komai yasa suke jayayya da annabi ba, Allah din ne da annabi suka wadatar da su. Annabi wadatarwa yake da nassin Qur'ani. Annabi yana bada wadata, inji Alqur'ani. Illa an aghnahumullahu, Allah ne ya wadatar da su, sai Allah ya ce ba ni kaɗai ba, wa rasuluhu, ni da annabi muka ba su wadatar. Nan da ka ce shirka ne, ayin Qur'ani ne, ba shirka ba ne. Annabi shine sababi, shi yasa Allah ya ce to shi din na ciki. Sannan Allah me ya gaya mana? Walau annahum radu ma atahumullahu wa rasuluhu wa qalu hasbunallah sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi ragibun. Nan ma Allah ya sake gaya mana a cikin suratul Tauba. Da a ce sun yarda da abin da Allah ya ba su, da a ce sun yarda da abin da manzan Allah ya ba su, da dukiyar da kuka samu, da imanin da kuka samu, Allah ya ce duka ni ne na baku da Annabi Muhammadu. Nassin Qur'ani ne. Yace da kun yarda da haka da ku ce hasbunallah, Allah ya isan mana, sayutina Allahu, Allah zai ƙara mana kuɗi, Allah zai ƙara mana ‘'ya'ya, Allah zai ƙara mana lafiya, min fadlihi, cikin falalansa, wa rasuluhu, annabinsa ma zai ƙara mana. Allah anan yana kawo shi da annabi ya ce mun yi arziki wa mutane, kai kuma ka ce in mun faɗa mun yi shirka. Kuma sannan wannan zahira ce kawiyya, duk duniya baka isa ka ce wai idan mutum ya bani wadata ya azurta ni, wai in zan ce Allah ne ya min kawai. In an zan ce to me islam arzikin ka, ce Allah ne. Ce a ba ni ne baka, ba kai bane, Allah ne bani. Ai anan ya ce kaga butulu, kaga tsinanni, in masa alkhairi yazo na ce wai Allah ne masa, amma Allah ya baka shi da shi. Sai ku sa wasu su raina Allah, sai ku saka kuma al'umma su shiga cikin damuwa, domin ga abu wanda shine zahiri. Wannan yasa wasu suke cewa su kawai ma ba Allah ma, sai da su to sun ga wasu sun zo sun takura su. Allah ya sa wasu sababin alkhairi, ko kuma kuna musu hassada. Allah ya sauke. To anan karatun nan na da yawa ƴan uwa, za mu tsaya akwai fattu insha Allah. Ku biye mu a fattu, za mu sanar wanda da ku ji markan ayoyi da hadisai na Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Hadisai sun tabbata cewa an zo wajen manzon Allah an nemi abin da duka Allah yake. Aljanna Allah ne ke bayarwa, to a wajen manzon Allah an nemi annabi ya bayar. Lafiya Allah ne yake bayarwa, an nemi lafiya a wajen annabi. Kai fitsari shine abu wanda ake ganin kazanta a jikin dan adam, amma shi manzon Allah fitsarinsa ma ya bada, an samu lafiya ta hanyar shan fitsarinsa. Abin da yake cewa haihuwa, manzon Allah ya yi addu'a an samu haihuwa, an samu yayaye. Abin da yake cewa menene lafiya ko arziki, haihuwa, ruwa, to babu wanda yake bada arzikin ruwa, to manzo Allah ta silarsa duka Annabi sallama ya ce a bayar kuma an bayar. Saka ashe wannan kuskure ne irin naku. Wannan nasiha ne zuwa ga Malam Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo akan kariyar da ya bayar ga wanda yake mai batanci ga janabin manzo Allah. Muna fatan dakta zai duba wayannan abubuwan da muka kawo masa, ya duba cewa mun yi ne domin nasiha, ba wai mun yi ne domin fatsakawa ba. Shi yasa muka ce buɗaɗɗiyar nasiha. Me yasa muka ce buɗaɗɗiya? Saboda shi ma ya yi ta a buɗe ne. Da a ce ya yi ta a ɓoye ko ya mana saƙo, to ina ga wayannan wanda duka a ɓoye za mu ɗauka mu miƙa masa, shi za a je na karantawa ba mu ba. Allah ya saka alkhairi. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Masha Allah.